Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa kamfanonin da suke da ƙwarewa ne kaɗai za a ba damar yin manyan tituna a faɗin Najeriya. Ma'aikatar lura da babban birnin tarayyar Abuja ta ba da umarnin rushe gine-ginen da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar karɓar jirage guda biyu don kawar da matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani basaraken gargajiya tare da yin garkuwa da mutane da dama a jihar Niger. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin wani labarai daga nan gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Laraba 26 ga watan Rabiu Awwal bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyatta zama domin jin cikakkunsu tare da ni Mubarak Hamza Adam. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ƙwararrun kamfanonin 'yan kwangila ne kaɗai za su rabauta da samun ayyukan manyan tituna a faɗin Najeriya domin kawar da matsalolin rashin yin ingantattun ayyuka da saɓa lokaci. Ministan ayyuka David Umahi shine ya bayyana haka a jiya a babban birnin tarayyar Abuja, yayin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa akwai wasu kamfanoni da aka baiwa kwangilar ginin manyan tituna a baya, amma suka nuna rashin ƙwarewa da jajircewa wajen ayyukansu. Umahi ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin gaggawa ga kamfanonin da ke da alhakin gyaran titunan ƙasar nan da su mayar da hankali wajen ginin don su sauke nauyin da aka ɗora musu. Rashin yin ayyuka a kan lokaci da wasu kamfanonin ayyuka ke yi na ci gaba da haifar da gagarumar matsala da koma baya ga tituna a faɗin Najeriya. Ma'aikatar da ke lura da babban birnin tarayyar Abuja ta ba da umarnin rushe dukkanin gine-gine da aka yi a unguwannin Babushi da Katamfe wanda hukumar ta ce an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba. Ministan babban birnin tarayyar Nyesom Wike ne ya ba da umarnin a ranar Talata yayin ziyarar bazata da ya kai guraren, inda ya nuna damuwarsa kan yadda gine-ginen suka zamo maɓoyar masu laifi. Wike ya ce gurin ya zamo tamkar wani guri ne da ke share hawayen masu laifi, wanda da zarar masu laifi sun aikata wani laifi sai su gudo can domin ɓuya. Ya bayyana cewa ma'aikatarsa za ta yi dukkan mai yiwuwa don ganin an rage yawaitar aikata laifuka, don haka ya ba da umarnin gaggawa na rushe gurin domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Jaridar Guardian ta rawaito cewa masu sana'ar jari bola da kanikawa da masu sarrafa katako su ne waɗanda wannan umarni zai fi shafa. Fitacciyar malama addinin Musulunci a Najeriya, Malama Fatima Nabulisi Bako MFR, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah, ta shawarci mawadata da su tausaya wa halin yunwa da jama'a ke ciki. Malama ta Sallah ta yi kiran ne yayin da take ganawa da 'yan jarida a ranar Lahadi lokacin bikin Maulidi da ta saba yi duk shekara. Malama ta Sallah ta ce a halin yanzu mutane da dama na cikin wani hali na talauci da yunwa, a don haka akwai buƙatar masu hali su tausayawa na ƙasa domin samun sauƙin rayuwa da ake ciki.
Halin rashi da ake gani Allah ya janye da shi, kuma ina kuma kira da dukkanin masu wadata wani abin da ya kamata su taimaka al'umma wannan tsakani su taimake su da abinci. Abinci shi mutane suka buƙata, yanzu za a taimaka mutane abin da za su ci, wallahi za a zauna lafiya, cutuka za su ragu a wannan ƙasa tamu. Muna yin maulidin Annabi cikin farin ciki da tara ba da neman komai ba sai neman yardar Allah. Za mu haɗu mu yi a tare mata zalla, a yi murna, a farin ciki, a raba abin da aka ci, a yi wannan, a karanta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi da tarihin haihuwa Annabi da tarihin rayuwar Annabi, tasowa Annabi da duk da Annabi yayi da auren Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin abin da muke karanta kenan.
Ta ƙara da cewa wannan lokaci ne da aka fi son a taimakawa masu buƙatar taimako, dalili da yadda ake tsananin matsin rayuwa. Shekara da shekaru aka shafe ana yin maulidin kowace shekara, kuma a bana ma ta sake jaddada cewar babu abin da yake sanya ta farin ciki da kuma kawo nasara kamar sa. Daga ƙarshe ta shawarci iyaye mata da su dage wajen neman ilimi domin ilmantar da 'ya'yayensu a matsayinsu na iyaye. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Ku dakace mu, idan mun dawo labaran za su ɗora.
To barkanmu da dawowa. A nan kuma rundunar sojin saman ƙasar ta wato rundunar sojin sama ta Najeriya ta sake karɓar ƙarin jiragen sama guda biyu don yin aiki tukuru. Jawabin hakan ya fito ne ta bakin daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar, Air Commodore Edward Gobet. An shirya wani biki ne na musamman na karɓar jiragen wanda aka gudanar a Ilorin, jihar Kwara, a yau Laraba. Da yake jawabinsa a yayin bikin, shugaban sojin saman Najeriya Air Marshal Hassan Abubakar ya ce fafutukar samar da waɗannan jirage ta samo asali ne shekaru 2 da suka gabata, lokacin da gwamnatin tarayya ta ware wasu kuɗaɗe da nufin samar da jirage guda huɗu ga rundunar sojin ta Najeriya. A cewar sa, biyu daga cikin jiragen huɗu rundunar ta karɓe su ne tun cikin watan Fabrairu da watan Yulin wannan shekara da muke ciki, yayin da ragowar biyun aka samu nasarar karɓar su a wannan rana ta Laraba. Da yake nasa jawabin, gwamnan jihar Kwara Abdulrazak Abdulrahman ya gode wa rundunar sojin kan irin ƙoƙarinta na kawar da matsalar tsaro a faɗin Najeriya. Gwamnan ya kuma nuna farin cikinsa kan tabbatar da wani sansanin rundunar a babbar birnin jihar Ilorin domin tabbatar da tsaro a jihar ta Neja. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba sun hallaka wani basaraken gargajiya kuma shugaban ƙauyen Zazzaga da ke ƙaramar hukumar Munya ta jihar Niger. Ɗaya daga cikin masu faɗa a ji na ƙauyen ya shaida wa manema labarai cewa maharan sun kai harin ne a daren jiya Talata, inda suka hallaka dagacin ƙauyen mai suna Usman Sarki tare da yin awon gaba da mutanen ƙauyen da dama. Wani shaidar gani da ido ya tabbatar da faruwar al'amarin tare da bayyana cewa maharan sun yi garkuwa da mutane da dama. Cikin waɗanda maharan suka yi awon gaba da su har da manoma da mata, tare da kore dabbobi da suka haɗar da shanu, akuyoyi da sauransu. Yayin da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar ta Neja, DSP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da afkuwar al'amarin. Al'ummar ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni a jihar Sokoto na ci gaba da jimami na rashin wakilinsu a majalisar ƙasa, Honorable Abdulkadir Jilani, wanda ya rasu a safiyar daren jiya. An dai gudanar da jana'izar marigayin a babban masallacin Juma'a na Sokoto kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Dan majalisar dai wanda yake mai ci an zaɓe shi ne ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata na shekarar da muke ciki. Kamar yadda ɗan majalisar dokokin jihar ta Sokoto mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabon Birni, Aminu Almustapha, ya tabbatar, ya ce Abdulkadir ya rasu ne a daren jiya Talata bayan gajeriyar jinya. Abdulkadir Jilani ya rasu yana da shekaru 62, ya bar mata biyu da 'ya'ya da jikoki da dama. Da fatan Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kyautata namu ƙarshen. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai a madadin sashen labarai na gidan talabijin na Matashiya, sai wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.